Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallo da sauraro a cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru, mune muku fatan alkhairi, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A cikin wannan shiri kaso na 41 cikin zango na uku da muke gabatar muku da wa'annan shirye-shirye, ko kuma zango na huɗu da muka shigo shi a wannan lokaci, inda muke magana akan abin da ya shafi sana'o'i na burjai, musamman ƙananan sana'o'in da mutum zai iya farawa a lokacin da yake fama da rashin jari mai ƙarfin da zai iya babbar sana'a. Wannan tattaunawa tana ba ku gudunmawa domin kamo bakin zaren yadda za ku fara gudanar da al'amuranku na rayuwa, musamman fanni na ƙananan ayyuka ko kuma sana'o'i, kama daga na hannu zuwa waɗanda za a zuba jari a gudanar da su. Muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Trusted Herbal, wanda shi ne Malam Mubarak Muhammad Sani TRK, kuma tuni ya shigo domin fara tattaunawan nan kamar yadda aka saba. A baya mun tattauna akan wasu burjai kamar su Usudu da dangoginsu, inda a yau za mu shiga cikin burji na uku, wato shi ne burjin malam wanne ne?
Burji na huɗu.
Burji na huɗu ne ko?
Sulɗanu.
Eh, Sulɗanu, ƙwarai kuwa. To malam, za mu so mu ji su masu wannan burji na Sulɗanu, idan ya zamana ba su da ƙarfi na jari da za su gudanar da manyan kasuwanci ko sana'o'in da ya shafi burjinsu, wane ƙananan sana'o'i ya kamata su fara yi domin samun buɗi da ɗaukaka, kuma a samu jarin da za a tsallaka zuwa babbar sana'a?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. Qala Allahu ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fassala liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To alhamdulillahi, kamar yadda tun a fari muka fara kawowa sana'o'in masu burjai wanda yake ƙananun sana'o'i. Tunda a can baya mun kawo manyan sana'o'i jimilla. To sai muka ga ya za a yi kuma kowane burji mu kawo masa ƙananun sana'o'i, wanda yake sana'o'in da zai iya farawa da ƙaramin jari, ko da ma a ce babban sana'a ce, amma za a iya fara ta da ƙaramin jari. To shi ne muke bi na kowace burjai muna kawowa a sannu a hankali. To alhamdulillahi, kamar yadda Allah ya nufa mai kowa mai komai, yau za mu tashi a masu burjin sulɗanu kenan. Yawwa. To alhamdulillahi, sana'a ta farko, nau'in sana'o'in da masu burjin sulɗanu ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka, wanda za su iya fara yin da ƙaramin jari ko babban jari. Amma a ciki za mu iya tantance musu wanda ya fi wani kyau. Dukka dai mai kyau ne. In mutum na da buƙata za mu iya ƙara tantance masa. Ko in kana son na burjinku ba a zo kanku ba, kana so da wuri, za ka iya magana. To, akwai sayar da ƙosai. Macen sulɗanu za ki iya sana'an ƙosai. Kai ma in namiji ne ka ga kana da jari, ka ga wacce taka dace, tunda akwai wadda in kun ƙulla alaƙan kasuwa, in sunanku ya daidaita ta kasuwanci, za a iya ƙullawa, za ka iya ba ƙanwanka ko wata ‘yar uwanka jari ka ce ga nan ku yi sana'an ƙosai, ana ƙirga riba. Sai ka ga ana ta zabga layi, a wata sai ka ga kuna ƙirga riban da ba ka tunani. Ko sana'ar waina, dukka ana yin kuɗi da su. Dukka wa'innan ana yin kuɗi da su. Ko sana'ar tuwo irin wanda ake sayarwa da daddare haka. Yawwa, ko na ranan ma zai yi, amma musamman tuwo irin wanda ake yi na dare. Yawwa, da sayar da abinci a ofisoshi, irin masu yin Sayar da abinci na ofisoshin masu ma'aikata hakan nan. To dukka sana'o'inku ne ko makarantu. Wannan maza za su iya yi, mata za su iya yi. Za kuma ku yi haɗa gwiwa da mace. To lallai wannan sana'an ana samun jari mai yawa a cikinta da alkhairi. Da kuma ɓangaren kayan ruwa. To ɓangaren kayan ruwa akwai sayar da kayan ruwa irin su lemu, akwai ruwan sanyi, shi ma za ku samu kuɗi da shi. Da irin su zoɓo, shi ne suke ce masa soɓo a wani wajen. Da irin su kunu, irin su kunu normal da su kunun aya, su koko da sauransu. Ko lemon kwalba irin su soft drinks ɗin nan da ake sayarwa na kamfani ko na gargajiya. Yawwa, lallai shi ma za a samu sosai, sosai, sosai. Musamman yankunan da suke da zafi sosai kuna yi a nan yankunan. Lallai kam za a samu kuɗi sosai. To sai wannan sana'a ita ma mai ƙaramin jari na yi, sannan mai babban jari na yi. Shi ne sana'an POS. To idan akwai wato a bankuna za ka iya harkan banki normal ma. Sana'ar banki za kuma ku iya na POS. Sannan kuma da kuma sayar da kayan masarufi irin su sukari, shinkafa, mai, sabulu da sauransu. Ka ga za ka iya buɗe provision kenan. Yawwa, in sha Allahu ka ga waɗannan duk abubuwa ne wanda ake buƙatan su yau da kullum. To sai kuma ɓangaren suturu, akwai sana'ar ɗinkin kaya ko gyaran tufafi ɗin. Yawwa, to in Allah ya yarda wannan shi ma za a samu kwastomomi sosai a ciki da alkhairai. Da kuma sayar da kayan waya irin su caji, cajin waya ɗin da kuma caza na waya ɗin da earpiece da katin waya da data. To lallai wannan za a samu matasa za su yi ta zuwa da mutane cikin ikon Allah. Da kuma kiwo da noma. Yawwa, kaman kiwon kaji da awakai da noman kayan lambu. To lallai shi ma wannan za a samu alkhairi da ɗaukaka a ciki. Sai kuma sana'ar gyaran waya. Yawwa, in dai mai burjin sulɗanu ka koyi sana'ar gyaran waya, su kwamfuta ɗin nan, to lallai za ka samu ɗaukaka sosai kuwa. Sosai za a samu ɗaukaka. To wannan shi ne shawaran dai da za mu ba ka a nan a cikin sana'a. In dai ka ƙulla gaskiya, ka riƙe gaskiya, to in Allah ya yarda za a ga ɗaukaka da alkhairi a cikin wannan sana'a na masu burjin sulɗanu kenan. Yawwa, in sha Allahu. To kuma mutum duk yanda kake a kowace gari idan kana gari, duk ƙasan da kake ko gari, ko ina ne, idan ka mana magana za mu iya fidda maka da sana'an da ya daidai da wannan yanda kake. Ban da sana'an burjinka, shi kansa garin da za ka zauna ma, akwai garin da za ka ga sana'a kaza ta fi dacewa da kai. To za mu iya fidda wa mutum idan yana so, in sha Allahu.
To alhamdulillahi, madalla da wannan bayanai da malam ya ba mu. Wanda a shirin da ya gabata akwai wasu shawarwari da aka gaya wa masu sauraro da masu kallo, da fatan al'umma suna ta godiya akan waɗannan shawarwari da aka ba su ɗin nan kusan guda 10 ko 15 ma, ta yanda mutum zai inganta sana'ar da yake yi da yanda zai kula da ita domin duka samun buɗi da ɗaukaka. To akwai tambayoyin da muke da su, musamman akwai ɓangare na tambaya akan aure. Wannan suka ce suna fatan alheri, tambaya haɗin gwiwa ce amma ba su faɗi suna ba. Don Allah malam, yaya mene ne hukuncin auren Sa'id da Zulaiha?
To alhamdulillahi, shi auren Sa'id da Zulaihat auren huɗu ne.
Haka.
Yawwa, auren huɗu ne. Lallai aure ne wanda yake ɗayan biyu.
Na'am.
Yawwa, wani a farko auren huɗun yanayi yake zuwa, duk da dai wannan ɗin mumtajiz ne.
Eh, to wani a farko yakan iya zuwa masa da kuɗi, daga baya ya karye. Wani kuma yakan zo cikin rufin asiri. Auren huɗun. Yauwa, wani kuma za a tafi ba yabo ba fallasa. To wannan in mai addu'a ne zai iya samun rufin asiri mai yawa a farkon auren har zuwa wani lokaci ma. Sai dai kafin ya kai ga an karye ɗin, ya maza ya nemi matakin ƙara aure. Shi ne shawarar da za mu ba sa. In sha Allahu.
To, har yanzu muna kan batun aure, malam.
Na'am.
Dangane da masu zuwa akan binciken aure, malam, sukan zo mana a lokacin da soyayya ta yi ƙarfi, wataƙila ma batu na aure ya kusanto.
Na'am.
Sai a yi rashin dace a auren da ba mai kyau ba ne ba, ba za mu ce aure mara kyau ba, auren da aka samu saɓanin lamba. An gaya wa mutum kuma sai ka ga ya shiga wani yanayi wanda ya zamana cewa wanda al'amarin yana da wahala wajen sarrafuwa, musamman za ka ga cewa za a dinga kallon kamar an zo yaudara ko cutarwa daga ɓangarori na magabata. Malam, mene ne shawara dangane da lokacin da mutum ya tashi yin aure, ya dinga kawo mana suna, ko in ce ya dinga kawo suna wanda zai aura, ko kuma ya zo da sunaye kamar guda uku daga ciki, sai a faɗa mana wanne ne ake so.
To, eh, gaskiya wannan ana fuskantar wannan matsala. Wanda za ka ga mutum ya fara neman aure, sai magana ya nisa, sai ka ga mutum ya zo kuma an faɗa masa abu, sai ka ga kuma yana ganin cewa wani ma za ka faɗa masa cewa wannan auren yau babu alheri a ciki. To wani kuma zai iya zuwa wajen wasu masu tauhidin, za su ce masa kawai wannan ka bar ma Allah komai, ka ci gaba da addu'a. Wannan an ji haka ne, to amma kuma Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa a Alƙur'ani ga yanda za a yi, ga yanda za a yi wajen al'amurukan tafi da rayuwa. To wasu kamar yadda aka faɗa, kowane aure yana da alkhairi. Kowane aure, ai shi kansa auren, mutum ma ya yi auren ya zauna babu auren matsala ne. Rashin alkhairi ne a zauna babu auren. To a yi auren alkhairi ne. Wani alkhairinsa a 'ya'ya ne auren, wani a zaman lafiya. Yauwa. To kuma a halin da ake ciki yanzu, aure, a yi aure babu buɗi, babu kuɗi a ciki, shi ma kansa masifa ce mai zaman kanta. Matsala ce sosai. To mu a kullum mukan wayar da kan jama'a ne akan ya za a yi a yi aure a samu wanda za a samu rufin asiri da buɗi a ciki da kuma zaman lafiya. Ko kuma in kai kawai kuɗin kake da buƙata kaɗai ko wadatan, ko da babu zaman lafiya, ga irin sunan da kai kake so, kai dai ka ga ka samu mafitan rayuwa. Duka akwai wannan matakan. Yauwa. Amma inda ba don haka ba, da sai a bar mutane kara zube su ta auren haka nan. Amma kuma da yawa za ka taso a unguwanku, za ka ga wani ya yi aure, daga yin aure sai ka ji an ce ya talauce. Wani ka ji an ce daga yin aure ya samu buɗi. Wani ka ji an ce ya auri mai farar ƙafa. Duk ba abin da ba a gani. Wanda yake wani za ka ga ta silan aure ya shiga cikin masifar rayuwa. Wanda yake ya zama abin tausayi. Ya zama yake halal yake haram. Duka ba abin da baya faruwa. Sabida haka akwai cutuwa a ce sai ka yi nisa da neman auren mace. Wani ma sai an kusa gab da biki sai ya sa wai ka masa binciken aure. Ka ga wannan kuskure ne. To ka ce masa ya fasa, kai ma ka yi laifi a wajen Allah. Ka gani? To irinsa gaskiya in dai mutum ya wannan kuskuren aka yi nisa, to sai dai fa ya tsaya ya auren. Mu faɗa masa sunan wacce zai ƙaro ya tafi. Shi ne mafitan. Yauwa, mu ba ma cewa ko wai ka yi aure ka shiga cikin masifa mu ce ka rabu da matanka, ba ma yi. Mukan dai baka shawaran wacce za ka ƙara aure. Ko kuma in magana ya yi nisa mu ce maka to in ka auren Ka ƙaro. Amma fa ka sani cewa mafi tari na isan aure, idan ka kuskura ka yi su, kuɗin da za ka yi ƙarin aure ma wahala yake. Ina ka ga kana ta fama da na abinci, ina ka ga kuɗin ƙarin aure? Duk da cewa idan aka samu wacce take da alkhairi a ƙulla soyayya, shi ma al'amurka na buɗewa. To lallai yana da kyau sai dai duk wanda ya shiga cikin wannan masifa ya rasa yadda zai yi, saboda wani gashi an tunkaro za a yi auren, ba a yi auren ba ma ya shiga cikin masifan talauci. To mukan iya fidda wani aiki mu ba mu yi wa mutum, inda rabo ka ga cewa ta wajenta an samu matsala, an rabu lafiya, kowa Allah ya zaɓa masa mafi alkhairi. Duka akan iya wannan. Yawwa, duka dai ba abin da ba a yi. Yawwa, wanda kuma suke za su yi auren, shi ma za su iya ba mu sunan su da na sunan yarinya a musu taimakon aure. Wanda muke idan aka yi taimakon nan, shi ma ci ake da kaza. In Allah ya so ya yarda za ka ga Allah ya buɗa wa mutum a lamarin aurensa. Wani ma ka ga ya yi auren tare da muhalli, wani ka ga ya yi tare da kaddarori ko wani sana'a aiki mai ƙarfi. An yi abun cikin rufin asiri, ko ka aura cikin rufin asiri, ko ka aura cikin rufin asiri, duka muna wannan ayyuka. Yawwa, in mutum zai aura ko zai aura. Akwai wanda ci za a yi, akwai kuma wanda zaman aiki za a yi a muku, wanda za ka ga aurenku ya zo cikin wadata da ban sha'awa in sha Allahu.
Tambaya yake cewa, Allah ya ƙara malam lafiya. Allah, menene mafarkin wanda ya ga kayansa yana yin furfura?
Sai mafarkin gashinsa na yin furfura, akwai mafarkin furfura ɗin. To lallai zai kasance mutum mai gaskiya. Zai kasance mutum tsayayyen mutum mai magana ɗaya mai kuma gaskiya in sha Allahu.
Gaba wannan fassara ne na tafin hannu kamar yadda malam yake gani.
Shi mai wannan hannu mutum ne wanda zai samu tsawon rai cikin ikon Allah. Mutum ne mai zai samu tsawon rai, shi mai wannan hannu zai samu tsawon rai cikin ikon Allah. Kuma zai haifi yara maɗaukaka, kuma mutum ne wanda in ya sa abu a gaba baya kasala, mutum ne jajirtacce matuƙa. Mutum ne jajirtacce matuƙa, kuma zai yi sana'o'i daban-daban a rayuwarsa. Yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan. Kuma zai zamo mai kyauta. Mutum ne mai kyauta da alkhairi. Sannan akwai wata yarinya da take matsanancin sonta. Tana matsanancin sonsa sosai. Tana nan ga ta nan fara doguwa. Amma al'amurka duk suna ƙin juyuwa masa. Eh, amma in Allah ya yarda in ya dage da addu'a komai zai daidaita wannan shekaran, alkhairi zai zo. Kuma ya sa batun aure a ransa sosai. Lalle kam. Sannan kuma zai hulɗa da maɗaukakan mutane, kuma lalle zai hulɗa da masu kuɗi wanda kuma zai dinga yin, ma'ana zai dinga sai abin da ya ce da su za su bi. Eh, Allah zai ba shi nasara a kan manya in sha Allahu.
A taƙaice kenan, kuma da fatan ya samu gamsuwa akan abin da malam ya gaya masa da ma sauran masu turo mana saƙonni. Muna godiya da saƙonninku da kuke turo mana masu fa'ida. Muna sane da ku akwai ɗan gyare-gyare da muke yi ne dangane da ku kanku, abin da ya shafi a ɓangaren ku. In Allah ya yarda kuma a cikin shiri na gaba za mu dawo da shi wannan fage na ba da fa'idodi. Duka-duka nan za mu ja labulen shirin. Abin da ya sami kenan, sai mu tara a cikin shiri na gaba dan mai kowa mai komai ya kai mu. Muna godiya da malam da yake ba mu lokacinsa wajen amsa mana wa'innan tambayoyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.